أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Laraba, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan ranar shine sirrin samun alkhairai. Idan ya kasance hanyoyinka ya taushe, ka rasa yadda za ka yi a rayuwarka, dan Allah ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin, insha Allah sai ka fita. In dai aka ce kana cikin kunci na rayuwa, idan kana cikin kunci na rayuwa, kana fama da matsalan naira, kana fama da matsalan kuɗi, dan Allah ka yi wannan sirrin sai ka fita daga wannan matsalan. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. In dai za ka riƙe shi, ba ka ba talauci idan ka riƙe wannan da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Na'am, yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Za ka yi nafila raka'a biyu. Za ka iya yin shi bayan sallar isha, kuma za ka iya yin shi dare dare a tsakin dare, kamar irin wajen tsulusun dare ɗin nan. Ina fata an gane. Za ka yi nafila raka'a biyu, amma ana so ka samu turare mai kamshi kamar irin su alkalin goma. Turaren alkalin goma yana da kyau sosai, akwai ijaba a cikinsa. Idan ka samu wannan turaren, ka shafa jikinka, ka shafa tufafinka, ka shafa hannunka, hannayenka, sannan sai ka tada nafila raka'a biyu. Raka ta farko Fatiha ɗaya, Alam nashrah kafa bakwai. A raka ta biyu Fatiha kafa ɗaya, Iza ja'a kafa bakwai. Baya in ka yi sallama sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka fara karanta suratul Fatiha. Bayan ka gama suratul Fatiha sai ka fara karanta suratul Bakara daga alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudal muttaqin zuwa can gaba. Idan ka je wajen da Allah, wajen ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun. Idan ka zo wannan ayan daga farkonta zuwa ƙarshen ayatul kursiyu, idan ka zo wajen sai ka maimaita shi so kafa 170. So sau 170 za ka maimaita. Idan ka gama maimaitawa sau 170, sannan sai ka karanta ya kafi, ya ganiyu, ya fatahu, ya razaku, ya kafi, ya ganiyu, ya fatahu, ya razaku, ya kafi, ya ganiyu, ya fatahu, ya razaku. Ana karanta kafa 3000. Ana karanta kafa 3000. Bayan haka sannan sai ka ci gaba da karatun, sannan sai ka karasa suratul Bakara. Idan ka gama sai ka yi wa annabi salati, sai ka daga hannu, sai ka roka Allah. In Allah ya so ya yadda, in dai kana fama da matsalan samun kuɗi, kana cikin rashin kuɗi, da Allah ka je ka yi wannan sirrin, insha Allah sai ka fita daga matsalan samun kuɗi, matsala na rashin kuɗi sai ka fita insha Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan namba wayan mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kan tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara kuma ya buɗe mana kofofi na arziki.
Ya buɗe mana ƙofofi na alkhairi masu albarka kuma masu yawa, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.